أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبي أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأكياس، وبعد. To shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa wato kan hikaya akan abubuwan waɗanda to ‘yan wuta suka zama suna jayayya a can lahira. Ya ce wa zakur ayyuhal muhadab, ka ba da labari ya kai wanda ake magana da kai, ko ayyuhal wa'izu, ko ya kai mai wa'azi. Domin shi ƙur'ani magana ce wato ya kama dulkiya ta halara. In ƙur'ani na magana, ko kai da kake karatun ƙur'anin kai haki kake da kai ake, ba ka cewa ku kun ji abin da wato ya ka Allah ke faɗi. Kun ba ka cewa ya kawo kai kana karanta shi akan hikaya, Allah yana magana da waɗancan mutane da suka zan sun gabace mu, wai da su ake ba da kai ake ba, ba da ku wannan wato ya ka jama'a zamanin ake ba. Ba haka ba, ƙur'ani yana magana ala kulli halin min halati, har waɗanda ba su zo ba na baya duk yana magana a kansu, yana magana a kansu. To ya ce wa kurba da labari idan sadda ya tahajjuna fin nar, wai wa sadda al-kuffaru kafirai ya tahajjuna suke yin jayayya fin nar a cikin wuta. To kullu ayatun ja'at alal kuffar tajawwazu laha ala usatil mu'minin. Nan idan ka ji an mai magana iyaka kafirai, to akwai mushrikun, domin musulmai suke yin shirka. Bayan haka nan kuma akwai ahlul ma'asiya, akwai fusaqul muslimin. To duk aya tana magana iyaka a kansu ne, ta nade su. Ba'aluhum sashin su yukhasimu yana husuma da ba'alan sashi. Allu'ufa'u raunana, ma'ana wanda ya zama to aqallu qadaran, mahi ƙarancin daraja, wal manzilatu da kuma masaukin daraja. Fa yaqulu yana cewa lillazina istakbaru, ga waɗannan da suke manya manyan su wato masu daraja, ga dukkan wanda wato ya kan suka zan sun yi biyayya, waɗanda suka biyayya ashe ahlul zaigi suka bi, ko dai wato ya ka kafirai ne shugabanninsu, ko masu shirka ne shugabanninsu, ko fusaqul musulmi ne shugabanninsu. To su waɗannan wato ya ka kallu kadarin suna faɗa ga waɗannan wato ya kame shugabanninsu, kace inna kunna lakum taba'an, lallai mu mun zamo taban mabiya lakum gare ku, mazan al'ataba a mabiya a can duniya, mun zan wato ba mu da ra'ayi sai bisa ra'ayinku, mun zan ba mu da wata hanya sai bisa hanyar ku, ba mu da wani wato iyaka to shiya in ba iyaka shirya taku ba. To ya ƙulu suna faɗin wannan magana ne liru'usa ihim ga shugabanninsu, nahanu lallai mu kunna mun zan taɓa mabiya lakum gare ku. To yanzu tunda mun gane wato ya ka alal misalin ashe wato ya ka ku ba bakin komai kuke ba, mun gane duk wanda bai bi Allah ba iyaka wato ya halaka, kun bakin banza yake iyaka ba bakin komai yake ba. Can kuka zo kuka azzama wato iyaka ga hanya ta iblis, ga hanya iyaka ta shaitan. To tunda mun gane wato iyaka haka ne, fa har yalla Antum mughnuna, ku masu wadatar da nasiban wani yanki ne minan nari na wuta anna ga barinmu, ma'ana dafi'una nasiban, kuna tunkuɗe wani wato juz'in kashi minan nari na wuta anna ga barinmu. Lamma kuntum antum sadatuna, yayin da kuka zamo ku dai ku a shugabanni gare mu, kuma mu kuma mazan taba'an lakum, ba mu da ra'ayi in ba ra'ayinku ba, ba mu da wata dubara in ba taku ba, ba mu da wata taciya in ba taku ba. Wa kubara'una, kun zan manyan mu. Wa kunna, mun zamo, nahanu mu dai ba wani ba wani ba, atba'akum mu ne mabiyanku. To fatakaffalu lana wato iyaka bi juz'in min al'azabi, ku lamunce gare mu da wani iyaka kashi guda na azaba, ma'ana in kasu ku tawaye anna gare mu cikin juz'in da aka ba mu, ku ɗebe ushiri guda ku ɗauka, ku rage mana tun da iyaka ku kuka ja mana wannan bala'i, ku kuka ja mana wannan iyaka musiba. To duk wanda ya bi wato ba mai gaskiya ba, abin sai ya zan haka iyaka jayayya za su zan lahira gare su, kowane ne. Wannan baka cewa iyaka na misali wai hikaya kake iyaka tun lokaci kaza, a'a, kai da kanku ake. Qala allazina istakbaru, waɗannan da suka yi girman kai, waɗanda suka zama mabiya, sai ya ce inna, kai ku tsaya ku ji, kullun wa kullu wahidin minna, kowane ɗaya daga cikin mu, ɓangaren ku da ɓangaren mu, mu da kuka bi wato iyaka, kuma da kuka zan ku ne mabiyan, fiha ya tabbata a cikin wuta, duk wani tsegumi iyaka a bashi. Inna Allah, lallai Allah qad hakama, haƙiƙan Allah ya riga ya yi hukunci bainal ibadi tsakanin bayi. Allah ya riga ya zartar da hukunci, ba wani hukunci hukunci kuma yanzu da za a mi har ku zo ku ce ya kawo mu samu wani wato iyaka juzu'i daga cikin abin da kuke da shi ya kawo mu ɗauke muku. Mu kun ga mun ɗauke mu kanmu wani abu ne balle har mu ɗauke muku. To al-husumatu ha hiya, husuma ita ce wannan. Duk wanda ya zama wato iyaka ya bi ba abin da ya cancanta a bi shi ba, ranar lahira haka zai koma musu iyaka ɗan zani. Mu wannan magana haka da yake iyaka na kowane wato iyaka lokaci na kowane zamani. Ala kulli halin, don Allah ya yayyanka zamani zamani iyaka alal misali na bayu ne. Wannan ba annabin ga nashi lokaci, wannan iyaka mursali ga nashi, wannan wali iyaka ga nashi, har a zuwa. To duk wanda ya zan wato iyaka ya kauce ma imami ne ga biya iyaka, haka lamari zai kasance zuwa gare shi. Ƙalu, su waɗanda aka yi suka ce, alfasalu wato iyaka rabe hukunci tamma ya riga cika bainal khalaiq tsakanin wato iyaka halitta. To na me iyaka ku zo ku ce iyaka mu samu wani abu wanda za mu ɗauke muku? La hukuma ba'da hukumullah, babu kuma wato iyaka wani hukunci sabo da za a ce za a zartar da shi bayan kuma hukuncin Allah. Bayan Allah ya riga ya zartar da hukunci, ya yanke hukunci, babu wani. Kulluna sawa'un, dukkanmu da mu da ku kunnen doki muke. Nahnu kullan finnari, mu dukkanmu mun tabbata iyaka a cikin wuta, ba dai wata jayayya, mun dai wato iyaka me an dai riga an tabbata, mun gano tun can wato iyaka duniya muka sako hanya. Dole ne wato iyaka ku bi mu can duniya? Ai ba dole ba ne. To adhalallahu al-mu'mina aljanna, ma'ana wai adhalal mu'mina, Allah ya shigar da mu'mine aljanna. Wal kafirina annara, ya shigar da kafirai annara wuta. To kaga nan da ya ce al-kafirin, to haka ne kullu ayatin ja'at alal kuffar tajurru zailaha ala usatil mu'minin. To allazina waɗannan finnari da ya tabbata iyaka a cikin wuta, wa qala sai ya waiwaya sai ya wuce likazanati jahannama ga masu gadin wutar jahannama. Kai, ud'u ash-shafa'ata lana min rabbikum, ma'ana wai ud'u rabbakum wato iyaka ash-shafa'ata lana, ku roƙi ubangijinku wato iyaka ceto gare mu, ku roƙa mana shi iyaka ya cece mu, ku cece mu. Ko dai wato iyaka ceto na shekara guda, ko na wata guda, ko na sati guda, kai ko dai na yini guda ku roƙe shi. Suka ce mai iyaka ƴan wuta, suke ce ma mala'iku, ku roƙe shi yukhaffifa, Allah ya sauƙaƙe wato yauman gwargwadon yini guda anna ga barin mu iyaka ku roƙi wannan cuta. Kadar yaumin gwargwadon yini, domin wannan lokaci babu yini balle mai, suna nufin gwargwadon yini.
Ya sauƙaƙe minal azabi shine na azaba, ko ba'ali daga azaba, ko minal azabi ya zo min bayani ya iyaka shine na azaba, jimla azaba ya ɗauke gare mu, ko ba'ali daga cikin zunubi. To ɗalabu wato sun biɗi min Maliku khazunun nari, daga Maliku shine mai gadin wuta, sun biɗi wannan an ya ɗaluba, ya biɗi wato an ya ɗaluba Allaha, ya biɗi Allah lahum gare su attakhfifa, sauƙaƙewa ƙadra yawmin wahidin, gwargwadon wato iyaka ɗan yini guda, min ayyamin duniya, daga wato iyaka kwanukan duniya. To ma fa'idatu haza, mi a fa'idar wannan, in ji Shehu? Halin ba fa'ida. Ala kulli halin kun faɗa cikin wato maƙatullah. Tunda kuka faɗa cikin maƙatullah, to ina me? Diya kuke, kuna mutanen banza. Can duniya kun zo wato iyaka kun saki Allah, to iyaka kun zo kun tsaya son rai ku, ku ce wani abu. Qalu, daga nan mala'iku suka ce wato lahum gare su tahakkuman kan gace. To ku kuna cewa iyaka mu roƙi wato shafa'a akan ku. Alam taku ta'tikum rusulukum. Aw rusulukum, shin yalla wato manzanninku, lam taku bata zan ba ta'tikum ta zo muku bil bayyinati, bil hujjaji, wato iyaka da hujjoji alwalihat waɗanda suka zo iyaka mabayyana, bata zan ta zo muku ba ne? Addalatu wato iyaka waɗanda hujjojin da suka zo muku iyaka waɗanda ke shiryata, waɗanda ke nuna muku ala su'i aqibatikum, akan ƙarshen wato iyaka mummunan halin ku nan. Fima antum alaihi, akan abin da kuka zama akan shi minal kufri, shine da kafirci. Wa shirk, da kuma wato shirka, wan nifaq, da kuma munafunci, wal ma'asiya, da sabon Allah. Shin duk su zo muku iyaka sun haɗa muku wannan ba? Suna tambayar su haka. Ama anzarakumul anbiya, shin yanzu annabawa ba su yi muku gargaɗi ba fid duniya, wato a cikin duniya? Amma antum alaihi, akan abin da kuka zama akan shi minal kufru, na kafirci, wal isyan, da sabon Allah, wan nifaqi wa shirk, duk ba su zo muku iyaka sun haɗa muku haka? Qalu, suka ce bala, wai bale, atu biha, sun zo duk da waɗancan hukunci, wato hujjojin da kuka faɗi sun zo da su. Sai mala'ika sai waya ga ɗan uwansu sai ce wai fa kafaru bihim, sai suka kafirce da su. Maki ya maida musu wato yana magana haɗo sai ce, daga nan ko iyaka fa kafartum, sai kuka kafirce bihim, wato iyaka da su, dun kuna mutanen banza. To sai mala'ikan kamar wato ya yi iltifati iyaka ga wanda yake magana, da ya tambaye su suka ce iyaka bala, atu, sun zo biha da wannan hujjojan. Sai mala'ika ya yi wato iyaka haka da abin sai ce iyaka daga nan kai kaga iyaka fa kafaru bihi, sai suka kafirce da su sakarkaru. To sai mala'iku suka ce musu, qalu, mala'iku suka ce, fad'u antum li anfusikum ash-shafa'ata, ku biɗa ko ku roƙa ceto ku kanku da ku, ku roƙi ceton. Ai ku ne wato iyaka alaiku bi zalika, ku ne mahi dacewa iyaka da wannan da za ku ce iyaka mu mu roƙa muku iyaka Allah ceto a yanzu. Ku sani, fa inna, lalle mu wato iyaka ma'asharar iyaka mala'ikiya, la nashfa'u lil kafirin, har abada wato iyaka ba mu da ceto iyaka ga kafirai. Ala kulli halin, domin kun baro wato iyaka damar ku, har abada kun zama maƙiyan Allah, ba ku tare da Allah, kuma Allah bai tare da ku ko azzarra. Mu ko muna tare da Allah, muna jin kunya iyaka mu kowa mu ga muna tare da ku. Har abada mu ba mu ceto iyaka mu ga kafirai. Antum ku kazzabtumul anbiya'a, kun ƙaryata iyaka annabawa, walam tu'minu wato bihim, ba ku yi imani da su ba. Wa bima ja'u bihi, ba ku yi imani da abin da suka zo da shi ba. Wa bima akhbarukum, ba ku yi imani ba ga duk abin da suka ba ku iyaka labari. Wa bima zajjarkum, ga abin da duk suka tsatar da ku ba ku yi imani da su ba. Walam tu'minu wato iyaka bi jami'i rusulihi, ba ku yi gaskanta ba da taron manzanninsa. Wa kutubihi wa mala'ikatihi wa bil yawmil akhir, duk ba ku yi gaskanta da wannan ba. Walam tu'minu bi sa'iril awliya, ba ku gaskanta ba ga dukkan wato iyaka tare iyaka waliyai. Walam tu'minu wato iyaka bi insanil kamilil waqti, ba ku gaskanta iyaka da shi ba. To saboda haka iyaka wato iyaka gashi shi ya kawo ku dalilin wannan ba ku gaskanta ba.
Fad'u ash-shafa'a, ku biɗi ceto, ku kira ceto, li anfusikum, iyaka ga kawunan ku, iyaka ku biɗa, mu ba mu biɗa muku ceto. Fa nahnu, lalle mu, la nashfa'u wato fil kafirin, ba mu ceto a cikin kafirai. Ku je, ku je ku yi ta yi. Ta'ala ya ɗaukaka, ƙala ya ce, to wa ma du'a'ul kafirin, biɗa wato iyaka shafa'a ga kafirai, wai shine iyaka roƙon Allah can su roƙi iyaka Allah ala hawa'ijuhum, wato iyaka al-ukhrawiyya, can wurin ba abin da suke so iyaka sai dai a cece su, sai dai a sauƙaƙa musu wata azaba. To wannan biɗar shafa'a shine addu'a ko roƙon Allah nasu, su kafirai bai zan ba illa fi lalalin. Yace sai dai wato iyaka fi lalalin fil laya'in, sai dai a cikin tozarta. Su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi, roƙon Allah iyaka nasu cikin tozarta yake. Wa ibɗalin da ɓaci, wa in'idamin kuma iyaka da rasa samun biyan buƙata, ala kulli halin min halati. To shine Allah tabaraka wa ta'ala iyaka sai ya juyo, ya ce iyaka a nan duniya, waɗancan iyaka an ji wato iyaka martaba iyaka ta maƙiyan Allah tun da suka zo iyaka su ƙin Allah nasu bil kufri, ko dai bil shirki, ko bin nifaq, ko bil ma'siya, aw bi mukhalafati amrillah. Domin wato iyaka ma'asiya daban, mukhalafati amrillah iyaka daban. Ana da wato iyaka fakkin su iyaka ne. To sun zama wato haka ne. To sai Allah ya dawo wato iyaka shi kuma ga me bayu ne. Allah tabaraka wa ta'ala ce inna, lallai mu wato su Allah, lanansuru rusulana, wallahi tallahi sai mun taimaki manzanninmu. Kaga wato iyaka na Allah iyaka har rantsuwa ya ce wallahi sai mun taimake su. Wallazina amanu, da duk waɗanda wato iyaka suka bi shi, suka bi wato waɗanda suka bi manzanninmu bi ihsani, wato iyaka da kyautata, ila yawmiddin, har ya zuwa ranar sakamako, Allah ya ce wallahi sai mun taimake su. To duk wanda ya tsaya iyaka kan gaskiya, shi na sa ka ce wallazina, da waɗannan da amanu suka yi imani, bihim, wato da su, wa bima ja'u, suka gazganta da duk abin da wato iyaka suka zo, wato iyaka suka yi imani da wannan abin da suka zo iyaka da shi, kai ta zuwa iyaka har ya zuwa ƙarshe. To za mu taimake su, taimakon da za mu yi musu iyaka ne fil hayati duniya, a nan cikin rayuwar duniya za mu taimake su, ala a'da'ihim, za mu taimake su akan wato iyaka maƙiyansu. Wa man wato kullu man yahsudu alaihim, da duk wanda yake yin hasada akan su sai mun taimake su akan shi, ko wato iyaka dukkan su. Kaga da manzannin anbiya'u ne, aura auliya'u, aura aqdabu, aura khulafa'u, duk Allah ya ce ya kawo Allah ya rantsuwa sai ya taimake su. Sannan kuma wato iyaka da waɗannan da suka yi imani wato iyaka da su, suka gaskanta su, suka gaskanta da duk abin da suka zo da su, kuma Allah sai ya taimake su. Zai taimake su akan bisa iyaka maƙiyansu, kuma duk su ne masu rinjaya na kowane lokaci har duniya kuma ta tashi. Wanda ke tare da Allah ala kulli halin iyaka shine mansuru. To wa yawma yaqumul ashhadu, bayan wannan in aka je wato iyaka ranar lahira, wannan nan zaman su na duniya za mu taimake su. Ranar da al-ashhadu wato iyaka shaidannu masu ba da shaida alar rusuli, masu ba da shaida akan wato iyaka manzanni, min jami'il awwalin wal akhirin, da dukkan taron iyaka na farkon su kaf ɗin su wato iyaka da na ƙarshen su. Duk ya nuna maka iyaka da annabawa wato iyaka da dukkan iyaka waliyansu, duk masu ba da shaida iyaka akan su. To masu ba da wato iyaka shaida na radda za a tsayar da su, minal mala'ikatu su ne na mala'iku, wal mu'minuna wato iyaka da mu'minai su ne iyaka waɗanda za a tsaida iyaka ga shaidu. Yashhaduna wato iyaka alar rusul, suna shaida iyaka akan manzanni, bit tabligir risala, da isar da manzanci iyaka alaihim akan su. Sannan kuma haka iyaka za su shaida, yashhaduna wato ala jami'il awliya wal aqdab wal khulafa bit tabligh wato iyaka haka ne iyaka risala, za su ba da shaida iyaka akan haka. Sannan kuma yashhaduna wato iyaka alal kuffar bit takzibi alaihim, da ƙaryatawa iyaka akan su. Za su kuma iyaka shaida har zuwa iyaka ƙarshe, da yin inkari iyaka da auliya illa, duk za su ba da shaida. To ran da za mu, to ran nan wallahi sai mun taimaki manzanni, kuma ran nan wallahi sai mun taimaki iyaka waliyai. Su ke da gaskiya, su za mu ɗaukaka darajar su ran nan iyaka albasa da duk mabiyansu. Duk wanda ba mabiyansu ba iyaka ran nan kuma mun kaskanta shi. To Allahu Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, takaffala ya lamunce bin nasr wato iyaka da sa hannu Da taimakawa da agazawa lirrusul, wato iyaka ga manzanni. Wa atba'ar rusul, kuma Allah ya sa hannu ya taimaka, ya taka rawar gani wato iyaka ga manzanni fi hazihi duniya, a nan wannan duniya Allah to iyaka zai taka musu iyaka rawar gani. Bai barin iyaka to iyaka maƙiyansu da masu musu hasada iyaka su rinjaye su, sai dai da maƙiyansu da masu musu hasada har abada su ga abin da ba su so gare su. To haka nan wa yawmal qiyama, wai wa kazalika iyaka haka wato yawmal qiyama. Wallahi shine iyaka Allah wato iyaka zai taimake su. Zai taimake su sadda zai tsayar da al-ashhadu, masu shaidawa, minal mala'ikati, wato iyaka su ne na mala'iku, wal mu'minina, da mu'minai, yashhaduna wato iyaka li rusul, suna shaida ga manzannin, bit tabligir risalati, da isar da aiki wato iyaka me za su shaida musu iyaka akan haka. Haka nan kuma zai tsaida wato iyaka al-ashhadu, masu wato iyaka shaidawa, li jami'il awliya, ga dukkan taron waliyai, wal aqdabu wal khulafa, zai tsayar da su wato iyaka shine minal mala'ikati wato wal mu'minin, waɗanda yashhaduna iyaka suna shaidawa li awliya illahi, ga waliyan Allah. Hakan wal aqdab wal khulafa bit tabligi wato iyaka da isar musu wato da saƙon Allah. Sannan wa yashhaduna iyaka alal munkiru wato aka bi takzibihim, da ƙaryata su, ala kulli halin min halati. Rannan kuma wato iyaka Allah wallahi sai ya taimaki wannan manzannin iyaka na waliyai ne ko iyaka ne su, Allah zai taimake su iyaka ya ɗaukaka su, ya haɓaka iyaka darajar su, ya hawwana wato iyaka waɗanda suka yi musu inkari, waɗanda suka zazzage su, suka wato iyaka tofa musu miyau, suka tofa musu iyaka ƙura. Allah ran nan ya walaƙanta su, ya ƙasƙanta su, ya zallala su, ya hawwana su, ya haƙara su. To, wazkur, ba da labari wato iyaka ya kai Muhammad, ko ya wa'izu, domin a zan ka lura wato iyaka misali da ya ce wazkur yawma la yanfa'u zalimin. Yanzu da ya ce iyaka wazkur shine wanda ya yi nasaba iyaka ga wannan zarafin. To lamirin nan da ya kawo, shin lamiri ne na muhadabi ko lamiri ne na me? Ba lamiri na muhadabi ba ne? To shine musnadun ilaihi. To ana kawo musnadun ilaihi, shi ko musnadun iyaka shine fi'ilin nan. Ko da aka faɗi wannan magana iyaka, kai mai wa'azin kai da kai ake. Hatta kai da ka faɗi haki kake iyaka ka ji magana Allah, kai aiki da magana, in ba ka yi aiki da magana Allah ba ka ƙasƙanta. Saboda haka kar ka zo ka ce wai annabi ake magana da shi na. Wannan magana iyaka misali, wannan lamiri da ya bigin zuciyarka, to da kai Allah yake magana. Da ya ce ba da labari yawma yinin da ma'azratuhum, yankan uzurinsu, la yanfa'u zalimina, to iyaka bai amfanin azzalumai. To kullu ayatin ja'at anil kuffar tajarru zailaha ala usatul mu'minin. Nan ko da kan mai sharhi zai ce azzalimina ai al-kuffaru. To dibi lafazin wato iyaka azzalimina, shi ya gama da usatul mu'minin, ya gama da fusaqul muslimin, ko ko azzalimina iyaka kafirai ɗaya tsaya? To saboda haka ne iyaka azzalimina ɗin iyaka bi adamil imani bi rusulihim, shi azzalincin kawai duk wanda bai gaskanta ba iyaka da manzon shine iyaka zaluncin. Domin wanda Allah ya aiko shine ihdinas siratal mustaqim faqat. To nan da ya ce iyaka me su azzaliman, to su azzaliman sun zama wato zaluncin da kafirci ne ko da shirka ne, a ko wato bi mukhalafati rusulihim, ko da saba mu manzannin su ne iyaka me, aw bil ma'asiyati iyaka duk ya zo bai karɓar wato yankan uzurin bai amfanin su. Ai uzuruhum, uzurin nasu su ce iyaka Allah abin da ya sa kaza, abin da ya sa kaza, abin to wannan iyaka uzurin bai amfanin su. Law i'tazaru, ko da sun yanki uzurin iyaka to iyaka bai amfanin su. Alla'anatu, nisantar rahama Allah ya tabbata lahum wato iyaka gare su. Al-bu'd min rahama, nisantar rahama da su da aljanna iyaka har abada, sai dai wato iyaka azaba Allah ala kulli halin. To dama inda duk ka ji wato lafazi na la'anatu ya zo, to sai ka diba iyaka yadda usulubin karatu ya zo, to da haka ne iyaka za ka buga shi. Kaga kamar wajen wato iyaka la'ani, lafzi ne na Qur'ani iyaka al misali. Wajen namiji aka ce haka wato iyaka me, wajen mace aka ce galabullahi alaiha, wajen namiji aka ce la'anatullahi alaihi. To amma ka ji iyaka lafazi ne na la'anatu. To lafazin ne yadda zo da wato la'anatu, ɗa rahama ne, mata rahama ce. To nan ba ka cewa ka nisantar rahama Allah ta tabbata ga wannan mai la'ani, sai dai ka ce wannan wato iyaka ɗan.
Wato domin da ya kore iyaka, to ɗan nan rahama ne, ita wannan rahama ita ce ta koru gare shi, amma ba aljanna ba. Wannan matar da suka yi la'ani da ita, ita ce rahama akan shi, to ita ce ta koru gare shi. Amma ba wai ka ce iyaka wannan rahama ba. Amma wannan iyaka kaga rahama Allah ake ni, ana nufin iyaka aljanna. To su'ud dari, mummunan gida, wa lahum ya tabbata a gare su, shine wato shiddatu azabiha, ƙarfin azabata, tsananin azabata. To saboda mi wato iyaka ya zan wannan tsananin azaba ya tabbata iyaka gare su? Saboda mi? La adami imanihim wato iyaka bi rasulillahi wa bi kutubihi wa bi malaikatihi wa bil yawmil akhir. Sai ka lissafa ka gani da irin nan yadda muke ciki, duk koma musulman sun gaskanta abin nan da ake faɗa. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi, huluhi wa murrihi. Wa bi adam imanihim wato bi sa'iril awliya kulluhum ajma'in, saboda rashin gaskanta su iyaka da mi. Wa bi adam imanihim wato iyaka ala wato iyaka mi insanul kamil allazi kana fi waqtihim. Saboda haka iyaka suka zama wannan nisantar rahama Allah ya tabbata a kansu, wato mummunan gidan ya tabbata a kansu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum. Kamar dai da aka sanar tun shekaran jiya da jiya cewa yau ne za a rufe karatu, da kuma gashi Allah ya kawo mu ranar, da fata Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara. An tsaya nan saboda akwai tambayoyi da suka kai kusan ko tambaya shidda ce ko biyar, na ai daidai da lokacin da za a datse karatun. In Allah ya ba da dama duk tambayoyin sun shiga, to shikenan. Mai tambaya na farko na cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa shehu lafiya da nisan kwana mai albarka da tafiya cikin sirri. Dan Allah shehu, bayanin zakatul fiɗiri za a yi muna yadda ake fitar da ita, kuma a nan Sokoto da me za a fitar da ita?"
Zakatul fitri wa faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An ɗan yi bayanin ta wato ya kame 'yan kwana 3 nan da suka wuce. To, a sani shi addini bisa usulubi yake, yana bisa wani tafarki na hanya. Wannan addini idan baka ba da shi ba bisa ga hanyar shi iyaka, ko ka aikata shi iyaka, wannan bai yi ba. Domin yanzu nan muka yi magana, akwai abin da ake ce mukhalafata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da ake ce ma'asiya. Duk abin da ya zan gehen iyaka sabon Allah, akwai wato iyaka abin da suka zama wato iyaka amradul qulub, waɗannan duk gaba ɗaya haramtaccen abu ne. Da kuma wato iyaka wanda ya zanna to iyaka na zahiri wato ala'u, duk wanda iyaka haramtacce iyaka abu ne. To duk waɗannan in kana aikata shi ana iya ce musu ma'asiya. Amma irin abin da annabi ya ce ka aikata haka, wannan abin ka aikata shi sai baka aikata shi yadda ya ce ba, to shine mukhalafatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma duk wannan wato iyaka alal misali gwani ma hanya ne iyaka kuma ba tare da Allah. To shi wato iyaka zakka fiɗiri shar'an, malamai wato iyaka sun yi hilafa. Waɗansu sun ce farkon wato iyaka zakka fiɗiri tana kamawa farkon daren Ramalan. Idan kamar yau daren nan iyaka sai sarkin musulmi ya ce an ga wata, to wajabcinta ta kama tun wannan dare. To tun da wajabcinta ya kama tun wannan dare, tun cikin dare sai ka hitar da wannan zakat in ka bi waɗannan malamai. Amma sai a lura da kyau, inda wato hilafan malaman fa'idar take bayyana, waɗanda suka ce iyaka ta wajaba farkon dare, duk wanda aka haife shi cikin dare, wanda aka haife shi cikin dare ba za a yi mai zakka kono ba. Saboda wajabci sadda ya sauka iyaka yana duniya. To wanda ke cikin ciki iyaka wato wajabcinta bai sauka gare ba. Waɗanda suka ce lallai farkon dare wato take wajaba, duk wanda ya mutu cikin dare, to shi ko sai an hidda mai da zakka kono. Saboda ko da wajibcinta iyaka ya sauka, shi sa'an nan yana cikin duniya. Ko da kowannen lokacin bai san inda yake ba, to za a hitar mai da zakka kono. Wanda suka ce a'a, farkon wajibcinta yana wajaba, wato farkon alfijir ɗin wato iyaka yomil fiɗiri, kamar zuwa kaga wato iyaka gobe, domin sai alfijir ya keto sannan ake ba wancan yini wato hukunci. Ga addinin musulunci, yau da za a haifan ma yaro Muddin alfijir keto ba har ya zuwa ƙarfe 4, har ya zuwa alfijir bai keto ba, to wannan wato ya kame wannan dare, wannan yini ake ba shi. Amma alfijir yana ketowa, wannan alfijir ɗin yana ketowa, to na wancan yini ne. Shi ne sa Sarkin Musulmi ya ce, wato yau an ga Ramalan. To wa yubayyitu siyama, ana kwana ne da azumi, ana kwana da niyyar azumi, ba sai ka yi waccan niyyar da ake faɗi ba lafzan, da ka ƙudurce wato iyaka za ka yi tashi da azumi, to tun daga ran alfijir iyaka kake wato kake azumi. An rubuto ma ladan azumi har wato iyaka me kai sahur, ko da za ka yi sahur sa'an nan iyaka an hita ma da ladan azumi guda. Masalan. To kaga waɗanda suka ce iyaka sai alfijir ya keto, to shine kake jin ana faɗa a nan. Da alfijir ya keto lokacin ta yayi, bayan ka hito sallah asuba za ka hidda zakar kono. Za ka ba da ita tun wato iyaka ka je sallar idi. In an yi maganar sallah nan, sallar idi ake nufi. Za ka hidda ita, wato iyaka bayan ka hito sallar asuba, za ka ba da ita tun kafin ka je sallar idi. To amma a kwantar da hankali, akwai wani hukunci ne wanda yake son iyaka ya shigo. Idan sadda alfijir ɗin ne ya keto, har ya zuwa iyaka a dawo sallar idi. To wannan lokaci sadda aka dibe ka ga duniya baka mallaki komi ba, sai wando guda, riga guda, baka da gona, balle a ce ka sai da wato kuya guda ka sai abin kono, baka da riga biyu, baka da riga uku, baka da littafi, baka da komai kama karya. To shari'a ta yi hukunci a kanka, wato iyaka zakar kono ta faɗi gare ka. Kuma lalle wato iyaka za a baka duk irin abin da ake ba wanda hitar da zakar kono. To wannan hukuncin da aka yi ta faɗi gare ka, shi ne kaji yana cewa iyaka wa yustahabbu ikhrajuha ba'da suqutiha. To wannan ko da aka je sallar idi, kana can sallar idi, alal misali, ko da zaka dawo kan hanya sai alƙali kira ka. Kana ina? Ya ce ga me? Ya ce iyaka to dama ga wani ɗan uwanka ya rasu, an fitar ma da biliyan naka, iyaka ga naka, zo ka amsa. To wannan shi ne ya ce iyaka wa yustahabbu ikhrajuha ba'da suqutiha. Wannan fidda zakar kono mustahabi ne zuwa gare ka. Amma a lura da kyau, sai fa in shari'a ta wajabtar da faɗuwar ta gare ka. Banda irin yanzu iyaka misali kana da riga biyu, kana da littafai, kana da wasu abu wanda zaka sai da littafin naka ka je ka sai abin kono ka iya, ka zo ka ce iyaka wai kai baka da shi, don ka zama wai baka iyaka da kwano guda wanda zaka ba da, wannan babu. To sannan kuma ina zuwa, kuma ana cewa wala tasqutu bi mudi zamaniha, haka ya zo ga nassi. Ba ta faɗuwa bi mudi zamaniha, da shuɗewar zamaninta. Muddin kana da zarafin fidda zakar kono, ka ƙi hidda zakar kono, to wannan iyaka har a shekara 1000 ba ta faɗuwa gare ka, har ka je lahira ana bin ka ita. Ma'ana, sirrin da wato iyaka aka sa cikin fidda zakar kono, ka fidda ita ka ƙi hidda ita, to sirrin nan shine ba za a baka da shi ba har abada. Wannan sirrin shine yasa ba za a baka shi ba, shine ma'ana ne wala tasqutu bi mudi zamaniha. An fahimta ko? Ko da yake iyaka ɗan Ashiru na cewa iyaka wai da annahu yahulu bil ibada. To duk wannan dai nassin iyaka dai ba a dai kawo shi ba. Masalan wato iyaka kenan. To maganar da nassin da aka kawo hadisi wanda kuka jawo, kana iya kawo shi na wanda ka ja jiya ko shekaran jiya?
Na jiya.
Hadisin da ya zo da ya ce, duk wanda zakkar kono ta wajaba gare shi, kuma yana da abin da zai hidda wannan abin zakkar konon, sai ya ƙi hidda zakkar kono. To abin da ake so ka ba da ita, kowace ibada tana da waƙatu. In baka ba da ita ga lokacin nan ba, sirrin ne ka kare shi. To da an hito sallar asuba, ka hidda zakkar kono, ka ba da ita tun kafin a je sallar idi, wai sai ka aje ka ƙi ba da ita. Baka ba da ita zakkar konon ba sai da ka dawo sallar idi. To shine ga hadisi aka ce to wannan bata zan zakkar kono ba, ta koma sadaka. To ma'ana sirrin wannan hadisin abin da ake nihi da shi, wato ta koma sadaka. Shi ko an san sadaka iyaka abin da ake nihi da sadaka, abin da kai niyyar ka bayar da shi liwajhillah. Sam babu wato a gararu babu komai. Amma dai a baka sirrin da ake badawa wajen zakka kono, kai ko ba a baka shi. Dalilin gangancin da ka yi, ka bayar da ita tun kafin wato ya kame a dawo sallah, tun kafin a je sallar idi ka kiya, sai da aka dawo sallar idi ka ba da, to sunan zakkar konon ka ta koma sadaka.
Kuma har abada ba ka hidda zakka kono ta yi, har abada ba ka yi, ko dai ka ba da dai sadaka dai ka ba da. Ma'ana ba a baka sirrin da ake badawa in ka hidda zakka kono.
Sai cikon tambayar shi ya ce nan Sokoto da mi za a fitar da ita?
A'a, zakka kono iyaka ita ba ta da mushkila ala kulli halin. Kowane nau'in ƙasa da kowane nau'in mahallin wuri akwai irin nau'in abincin da suka hirin da shi. To duk irin abincin da suka hirin da shi, shi da shi suke ake hitar da zakka kono. Ko da kai kau abincin nan wato iyaka kana cin wani abinci nau'in shi can na daban wanda ya nasu tsada. To wannan dai abincin don ba ita ibada babu alfahari cikinta, kai yadda aka ce shine iyaka sirrinta. To shi wannan marinjayen abincin shi za a ba da. Kaga kamar iyaka irin Zaria kake, sai ka ba da masara. Kaga kamar nan iyaka ne misali in ka ba da shinkafa ko gero da tayi.
Sai tambayar shi ta biyu ce, Allah ya ƙara ma shehu lahiya, menene hukuncin wanda yake kwanciya aure da matarsa ga gado ɗaya, ɗiyansu na gefe ɗaya, su kuma suna gefe ɗaya?
To haramun ne. Domin wato ya ka misali ɗa ko jariri ne, haramun ne wato ya ka a kwanta da mahaifiyar shi gashi gashi, ko da jariri ne. Wato ya ka ala kulli halin min alhalati. Ba a kwanciya da mace muddin wato ya ka akwai wani cikin ɗaki guda, to haramun ne a kwanta da ita, ba a yi. Allah sa ɗan nan ko bai cika sati guda ba. Kai Allah sa matarka ta yi haihuwan mage, ta haihu haka nan ba jini ba komi, ka ce to iyaka ina buƙatar ki, je ki wanka, to wanka da wannan jaririn nan ka kwana da ita nan ɗakin nan haramun ne gare ka. Wato ya ka ba a me, wato ya ka ba a yi. To in aka zan ana yi, to shine iyaka wal yahzar allazina yukhalifuna amrallah. Allah ne mu ja mana ne domin yin Qur'ani ba. To ka yukhalifuna an amrillah. Waɗannan wal yahzar allazina, to ja mana. Kaga wato yukhalifuna an amrillah. A ce a bayyan abu sai su saba sai su yi, to shine wannan yukhalifuna an amrillah. Amma wato ya ka kai ƙarya shine ma'asiya. Amma irin wannan a ce ka bakka za ka ƙi sai ka zan kana yi, to shine yukhalifuna an amrillah. To haka za ka yi ta zuwa duk ga yadda Allah ya ce ai kaza sai ka ƙi, ko a ce a baka kaza sai ka zo ka yi, to duk waɗannan to su ne yukhalifuna an amrillah. To wallahi Allah ya ce Allah ya musu ƙyaci.
Mai tambaya biyu. Mai tambaya na biyu yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma shehu lafiya. Don Allah ina tambaya shehu, menene ake ce ma adayanu?
To, wato kai mai karatu da sai ka saurara iyaka ka ji. Wato iyaka abin nan. Yanzu tunda ka ce iyaka adiyanu, sai a kwantar da hankali iyaka a fahimci yadda wannan iyaka lamari yake. Akwai dinin wasaniya, akwai dinin ɗaba'iya, akwai dinin falsafa, akwai dinin wato sanawiya, akwai dinin majusiya, akwai dinin wato addahariya, akwai dinin wato, to lafazin ya shige, amma dai za a kawo shi insha Allah. Wato kama a ce Ibrahimiyuna. Akwai kuma dinin, nawa muka faɗi? Addinai 10 ne, nawa muka faɗi yanzu? Wasaniya, ɗaba'iya, falsafa, sannan sanawiya, majusiya, addahariya, wato iyaka, wato to wannan lafazin yana mana iyaka abin nan, amma za mu kawo su, ko dai ba kawo su za a kawo bayanin na za mu. Sannan akwai dinin wato Isawiyuna, Musawiyuna, Muhammadiyuna. Duk wannan iyaka addini iyaka 10 ne. To abin da ake ce ma dinin wasaniya, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, sadda yana cikin iyaka aljanna, yana cikin aljanna da martabar nubuwa, nan cikinta yake iyaka zaune.
Ba wata mai binciken komi da komi. Da Allah ya sauko da shi nan ga duniya, ko da Allah ya sauko da shi nan duniya, ba a taɓa samun wanda aka ga ya tarar da jamala ba da kyau irin Annabi Adamu. Domin duk gaba ɗaya iyaka wato asararun anbiya suna ciki ne. Duk asararun waliyai da wato aqdabu da khulafa da komi, duk wani na Allah yana ciki ne. Sannan wato ya kawo duk gaba ɗaya ma'asiya na kahurcin kufaru kaf duk yana ɗauke da su. Amma duk waɗancan na ahlullah sai rinjayi iyaka na waɗannan wato iyaka mai kufaru. Sai zan kyan nashi ya isa. Sai Allah ya aiko Annabi Adamu ga kai ne, ya aiko shi ga ɗiya ne. Haka Allah ya aiko Annabi Adamu. Annabi Adamu har ya gama wato ya kame shekarun da zai yi wuce. To da zai wuce, da ya wuce, sai su ɗiya ne sai suka zo suka samu itace da duwar watsu, suka sawwara hoto ne. In ka ga wato hoton na Annabi Adamu, ka ce Annabi Adamu ne, sai dai magana ce bai yi. Sai suka jijjingina waɗannan iyaka mai suna kallo ne, suna ta yin ibada. Yana shajja'a su wato ya kaga ganin shi irin yadda ya tsayi wato ya kaga bin Allah tsawon zamani. Sai shaidan kamar ya nuna musu iyaka ba shi ake bi ba, waɗannan abu ake mu. To waɗannan ko aka dawo duk gaba ɗaya ga bautar iyaka waɗannan abubuwa, hotunan na tasawirar Annabi Adamu. To dawowa gare su aka samu wato tsawon zamani mai yawa. To shi ake ce ma dinin wasaniya. Shar'an, duk wani malami mai shari'a ya san wannan magana. Dinin ɗaba'i'iyya. To addinin wato ya ka ɗabi'a. Duk dai wato ya kasari wato wani mai bugun taurari ya san abin da ake ce wa hamun, walaka, hakaru, ɗayasa, wamu. Ya san waɗannan. To su waɗannan duk suna da ɗabi'o'i na wanda idan lokacinsu ya yi, kamar yanzu ne ya kano misalin hamun da ya zo sai zahi ya zo. To sai mutane suka ce wancan ba shi ake ce mu addini ba, domin wato abu ne wanda ba su da amfani. Bari mu dibi wani abin da ke amfaninmu mu zo mu bauta mai. To sai suka samu waɗannan wato ya ka fasullan fasullan, sai suka ce to wannan abin shine iyaka mai amfaninmu. To da wama ya kama, zahi ya kama, sai su faɗi sai su yi wannan iyaka zahin sujada. Haza ilahuna, haza huwa to iyaka yanfa'una. In walƙa ya kama, sai a samu madaidaicin wuri, madaidaicin lokaci. Madaidaicin lokacin ne sai su to haza huwa ilahuna, huwa yanfa'una. Wa wancan kuma ba ilahuna ba ne. Daga nan kawai sai su faɗi aka sai su yi mai sujada. Eh, haka za ka je, haka je wato ya kame ga ɗaya sa. Duk wannan fasulan haka za ka je da su. Da ya zo wato ya ka zamanin sun ya kama, sai ce to haza huwa ilahuna, huwa allazi yanfa'una. Sai su faɗi ya kame. Haka aka samu tsawon zamani aka zan ba a san komai ba sai me wannan. Haka ake ta yi, ana ta yi. Ana nan, ana nan, ana ta yi, ana ta yi, sai wasu jilu sai suka zo. Jilin nan wato da suka zo, sai suka zama ƙwararri ne wato ya ga sanin taurari. Kowa ya san nan, duk asali kowa ya san hukuncin Zuhal, ya san hukuncin Mushtari, ya san hukuncin Mariha, ya san hukuncin Shamas, ya san hukuncin wato ya ka Zuharatu, ya san hukuncin Udarida, ya san hukuncin Kamar. To waɗannan wato ya kano misali ana ce musu darrari. In ka hitar da Shamas da Kamar ana ce musu iyaka sayyari. To su waɗannan iyaka taurarin sai suka dawo sai suna bauta mu waɗannan iyaka ne. Suka ce waɗannan iyaka su wato iyaka wannan ilahuna huwa allazi yanfa'una. Aka samu tsawon zamani ana ta tafiya haka, ana ta tafiya haka. Kaga waɗannan su ne wato iyaka masu bautar taurari. Har gobe, har jibi ana samun iyaka mai masu wannan mai bautar mai. In rana ta hudo sai su haɗu su yi mata sujada. Suna ma wato iyaka rana da wata bauta. Shi ma wannan iyaka addinin ana jin shi daban. An yi zamanin kuma wato shi ke tasiri. Yadda ka san kuɗi na tasiri yanzu, duk abin nan da muka huɗu yanzu zamanin da shi ke tasiri. In ba shi kake ba iyaka kana ƙasƙanta. Ana nan, ana nan, Sai wasu jama'a suka zo, jilu wato ya kame, sai suka zo. Ko da suka zo sai suka ce, kai, wato inna lil alami ilahani. Suka ce akwai alloli guda biyu wato ya ka ga alamu. Suka ce annuru wal zulmatu. Sai suka ce annuru ilahul khairi, az-zulmatu wato ilahu sharri. To waɗannan sai suka zo suna bauta mu iyaka haske, sai suka zo suna bauta mu iyaka wato iyaka duhu. Kaga haka aka mi, aka tafiya, haka abubuwan suke ta mi, suke tafiya. To sai mi muke? To har sai mi, wato Abrahama. To Abrahama shine ake ce Abrasima. To su waɗannan wato addininsu shine wato zamanin Annabi Ibrahim. Su ko irin yadda to ya ka suke nasu ya ka addinin nasu. Sai suka zo suka ce lallai duk waɗancan wasu sun kore wujudin lahi. Sun ce inna lahi gairu mawjudin. Duk waɗannan waɗanda muka yi. To sai waɗannan suka ce inna laha mawjudun. Lallai tabba Allah mawjudun ne. Daga nan ya abuduna Allah faqat. Amma sai dai su ko abin da ba su yadda ba, wato ya ka dune risalatar rasuli, sam ba su yadda da ita ba. Suka ce babu manzo, har abada babu wani manzo da za a aiko. To duk waɗannan adiyanun ɗin da kaji iyaka almisali shine iyaka adiyanu waɗanda ake ce musu adiyanun ra'ayi wal aqal. To sai duk kuma wato iyaka halaka ce, ɓanna ce. Sai dinin Musiyun, sai addinin Annabi Musa. Allah ya aiko da Annabi Musa da lauhul huda, da lauhul nur, da lauhul huda, da lauhul hukum, wa lauhul taqwa, sannan wa lauhul hikimati, wa lauhul ubudiyya. Kaga wato ya kawo bakwai. Wa lauhu, wato ya ka, wa lauhu alladhi yubayyinu wato ya ka ash-shaqawa min as-sa'ada, wa lauhul rububiyya, wa lauhul uluhiyya. To sai waɗannan aka aiko Annabi Musa da su. Da aka aiko da Annabi Musa da waɗannan abubuwa, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, kada wato ka sanar da mutanen ka wato aka lauhul uluhiyya da lauhul rububiyya. Sai Annabi Musa sai sanar da su waɗancan iyaka kingin. To tun zamanin Annabi Musa ba a iya to iyaka sanin Allah bai tabbata wato iyaka ba tare a ce da rububiyya ba, ba tare da uluhiyya ba. Idan wato iyaka ya zan sanin Allah babu waɗannan, sai zan sanin Allah ne iyaka bisa imani ne bisa ruwa. Tun zamanin wato iyaka Annabi Musa, gashi ga su Bani Isra'ila suka zo su ne aqbahul khalqi. Da bayan shi, da zamanin shi, da gaban suka zo iyaka aqbahul khalqi. Sam sai suka zama wato su ne iyaka jahilai, saboda sun jahilci Allah. Duk wanda ya jahilci Allah, to shi ko an kai gaya abu. Shi sa Bayahude duk yadda ga gare shi, ga ilimin shi na banza dohi ne, har abada ko a zarra bai san Allah ba. Babu mugu mutum irin Bayahude. To sai wato ya kaji na ɗaya, ba mu kai ga hukuncin su ba tukun. Sai wato ya ka dinin wato Isawiyun, addinin Annabi Isa, shi ma ya ka duka duka mutum 12 bi shi. Masalan, wato ya ka samu. Abin da ya halaka su ya ɓatar da su, wato farkon littafin su, farkon wato ya ka Linjila, abin da ta zo aka ce bismil rabbi, bismil ummi, bismil ibni. To da Annabi Musa, Isa ya wuce, sai ka ce to bismil rabbi Allahu kenan, bismil ummi to Maryam kenan, ita ma Allah ce, bismil ibni to Almasihu kenan, shi ma Allah ne. Sai suka ce Allah uku ne. To ka tun daga waɗannan, tun daga wucewarsu, tun daga wucewar Annabi Musa da waɗannan aka, tun daga wucewarsu addinin su ya mutu mutus. Duk wani annabi da ka sani wanda ake aiko shi yana wucewa addini shi ke buga isu ya buga babu abin nan. Saboda mutanen nasu ba su hau addini a Rasulu kaɗai ne aka kai mato ya kame jin kai da rahama da komai da komai. Farkon littafin sai tashi bismillahir rahmanir rahim, bai tashi ya ce bismil jabbar ba, bismil qahhar, ya rikita. To da ya zo wato ya kawo, wato ya kawo da wannan, sai ya zo ya kawo Qur'ani, Sai ya ce ka yi ɗabi'a kaza, ka yi hali kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ka yi hali da mutane kaza, duk sai nuna. To wannan shine dinin Muhammadiyyu. To shine iyaka wato yanzu har bisa ga yanzu. Su waɗancan ɗaiɗai can ana samun ɗaiɗaiɗai, wato iyaka cikin zamanin ana samun su. Sannan kuma waɗannan iyaka addinan kawai iyaka na su Annabi Musa da wannan tun zamanin su suka mutu, suna wucewa addinin suka mutu, babu Yahudanci yanzu sai dai shaidanci. Babu wato iyaka nasaranci yanzu sai dai sai shaidanci. Su ne waɗanda ake cewa masu yin faɗa da addini shafafe, dukkan su ƴan wuta ne iyaka waɗannan. Addini iyaka wato iyaka na gaskiya dinin Islam. Wannan mun yi shi ne alal hasar. Da za a koma kowane a kama warware shi, musamman iyaka dinin falsafa bai wato iyaka misali sati guda bai isa. Amma dai an kawo nan wannan dai alal hasar ne.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya na kuma cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Ina da tambaya, an ce in ana sallar jam'i ko da ka gitta bayan liman ba komi, shin wannan haka yake? To shi ma mai nafila ko an gitta mashi babu komi? Na gode, a tashi lafiya.
Shin bayan mai sallah ko gaban mai sallah?
Bayan liman dai. Kenan an bi tsakiyar mamu ko? Tsakanin mamu da liman shine yake nufi.
To shurara ka ji kai lalle mai karatu wannan ko yayi zurfin dukka sosai da sosai. Ittifaqan. Wato ya ka wato a misali ko a ce kan wato ya ka gamo aka samu. Sun ce ma mu ba shi da hukunci akan sutura. Amma ita sutura sunna ce, ba mustahabi ba ce. Sa sutura gaban sallah sunna ce. Kuma kowa ya san wato ya ka abin da hukuncin sunna yake. Duk wanda ya bar sunna ya san yadda hukuncin sunna yake. To amma shi ma mu an yi gamu wato ya ka lallai liman shi a sutura ta. Shi ma mu liman shi ne sutura ta. Amma ba wai ka gitta tsakanin liman da mamu ba. Sai dai in ba sutura, in ka bi gaban liman to shi liman shi ne suturar liman, nan ne aka ce shi mamu ba shi da hukunci. Kai mai sallah ka lura. Amma ba a ce tsakanin liman da mamu ba ka zo ka gitta don shedanci. To shi ne annabi ya ce aka wato law alima marrun bayna yadayyil musalli wa qafa. Sai hadisi ya zo ya tsaya haka. Ya ce nan mai annabi ke ni wai? Shin law qafa to ya kayo ma? Au asbu'an, au shaharan, au sana. Tamyizin na annabi bai hidda shi ba, sai wani malami can wato ya kai da shi ya ce sana. Da mai gittawa gaban mai sallah ya san abin da zai kwasa na zunubi, ya ce wallahi da ya tsaya shekara 40 har mai sallan nan sai ya gama sannan ya wuce, da shi ya yi mashi akan ya gaban mai sallah ya wuce. To ka gani wato ya kawo misali idan ka zo ka ishe mutum ya kana sallah, annabi ya ce shekara 40. To ko da dai ya kana misali ka dan ɗauko wato alal misali za wato za ka je gida duk ga iyalanka can ka baro, ka tsaya wallahi shekara guda ka bari ya gama sallar na ya hima. To da aka ce shekara 40, wani ya hiddar da tamyizin yana ta cashi wannan annabi yau mai yake ne ko kaza kaza ko kaza, sai wani malami ya ce aka sanata ne ya hitar da shi.
Ya ce haka hukuncin yake ga mai sallar nafila?
Eh, ƙwarai ko. Ah, to ita sallar nafila mai ka ɗauke ta? Ba ka gani ya ka ita sallar nafila ita da kusanci ne kake zuwa ga Allah. Shi ko farilla wadda Allah ya yanka ma ita, shi ko kana bi yadda shi ne gare ka. Ita ko nafila, ita ko kana bi kusanci ne iyaka ga Allah. Nafilfilin nan su kake tarawa su taru su taru, ita nafilfilinka. Idan aka je ranar lahira ana maka hisabi, ana maka bincike. Duk nakasin da aka samu ka nakasa shi can cikin farillarka, cikin nafilar nan za a ɗebo a cika. Inda wato ya ka nafilar nan banza take aka ana cika muhallin farilla da ita. In aka cika ta iyaka daga nan ka samu nasara ta cika, daga nan sai ka hita. In ko ba cika ba to.
Mai tambaya na gana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa mashehu lahiya da nisan kwana mai albarka. Menene gaskiyar maganar da mutane ke cewa wanda an ka samu ciki nai a watan Zulhijja shine ke zama ɗan fashi da makami ko ɗan kidnapping?
To balle ma hau a ce iyaka la'ana wannan iyaka zamani misali wannan wato iyaka ayyuka ne wato iyaka alal misali da dukkan wato iyaka taurari kun ba aiki da su. Annabi na cewa man tasaddaqa kahinan aw arrafan aw munajjaman faqad kafara. Duk uban da ya gaskanta wato munajjaman dan tauraro yana buga hukunci yana hitawa ka gaskanta shi, aw arrafan ko dan arwa, ga mu mazhaban Malikiya ya wato ya zo ba a ba ɗan aro kuɗi, amma shi ko ya kaga mazhabar Shafi'iya yana halalta anna hulwanul mu'arrafi yajuzu. Hulwanu yin alheri wato ya kaga mai ɗan arwa yana hallanta iyaka musibobin duniya sun sha ma kai, ka rasa yadda za ka yi ka je wajen mai diba ka ce kai buga min don Allah an gane harkokina, ya buga taurari ya buga ya baka labari ya baka labari da wasu abin da za ta komi, ka ɗauko kuɗi ka bashi ka zo ka huta cikin zuciyarka. Ga mazhabar Shafi'a mai, amma mu ga Malikiya mai wato ya wato haramun ne wannan. To ba aiki da taurari wannan wato ilmun jahaluhu la lur, ilimi ne wato ya ka jahilta shi ya ka la lur, ba a buga muhallin shahidi da iyaka irin waɗannan abubuwa a basu wato iyaka kwata-kwata irin wannan ilimi a basu yana daga cikin iyaka irin ulum waɗanda aka hana abu ƙwalƙwalin su ka basu ya hi kai mai ƙwalƙwalin wannan abu. Kai dai wato iyaka ka zan kai abin ka in za ka yi kai saboda Allah kuma ka bi ma Allah. Ba ka gani wato iyaka al misali wato ya ka annabi bai kawo magana ba, ya ce lallai jama'a Annabi Ibrahim sun kasa addini 100, kashi guda ne dan aljanna. Jama'a wato ya ka Musa sun kasa iyaka 101, wato ya ka kashi guda ne yan aljanna. Jama'a Isa sun kasa 102, jama'a guda ne yan aljanna. Jama'a ta za su kasa 103, wato ya ka kashi guda ne yan aljanna. Dukkan yin wato ya kawo wajen rabe-rabe addini akan duk yan wuta ne. A ya Rasulullah, su waɗannan da suka zama wato ya ka almisali wato suke bisa mi a kan dalilin mi ya ce ya ka almisali suke bisa aljanna, su ko waɗancan duk suka zama wuta. Ya ce waɗanda Annabi Ibrahim gashi ya ka yana wuce duk addinin shi turmuji kan ƙaddarawa iyaka ake ƙaddara wannan abu, waɗanda suke bisa ga abin da Annabi Ibrahim yake wato iyaka almisali ba su saba ba har suka bar duniya. Waɗanda suke bisa ga abin da Annabi Musa yake a kan shi ba su saba ma wannan abin ba har suka bar duniya. Wanda suke bisa ga abin da Annabi Isa yake gashi ko iyaka hawariyu da su kaɗai ne suka zama bayani dukkan gida na cewa suka yi domin suna wucewa suka addinin na sai mutu. To haka yanzu wato ya kawo misali waɗanda suke bisa ga abin da annabi yake shi, me annabi yake saman shi? Annabi bai wannan lalatu, ya yarda da Allah, ya ban ma Allah komi, ya amince ma Allah, wato bai canfi kwata-kwata ya kai mai bai su uzanni in ba Allah ba, bai yarda da kowa ba, kuma bai dogara da kowa ba, kuma ya ban ma Allah komi, duk abin da Allah zo da shi ya yarda da shi. To haka kuma iyaka shehu ya azamu wato ya karanta duk wanda ba haka yake ba iyaka misali to yana tafiya kwaguwa ne, akwai haɗari ga tafiya te.
Mai tambaya na biyu ana cewa assalamu alaikum, Allah shi ƙara wa malam lafiya. Yana tambaya, mutum ne ya auri mata da kwanci, ta samu ciki da shi, sai ta haihu lokaci guda juna biyu, shin ta ƙara idda?
Lallai wannan magana ka wato ya ka kai idraki iyaka abu. To shurara ka ji, shi dai auren mai kwanci ko da ya auren nan nashi iyaka haramun ne. Domin idan ka saki mata, to kai da ka saki mata maza maza ita mata addu'a ta aure. Idan ta yi shekara 4 zuwa ta kulle shekara 5 ta zo da ɗa, ta ce ga ɗanka, ka ce wani ɗa? Da ka sake ni ka ji na yi aure? A ban ji kin aure ba. To kana cewa ya kana cewa ga ɗanka ko ka zo ka ce ya kawo da ɗa. Wallahi ka anshi ɗan nan ya ka je ka sawo kulkeken rago ko kuma ka sawo sa da rago kuma a zo a yi harkoki zakkyau a yi ta ya kama shasha in ka kiya ka wallahi ya ka sai kotu da ni da kai. Kuma dole yayi haka nan. An lura da kyau ko? Akwai wani hukunci da ya zo ya ce mace tana iya shekara 10 tana idda, ta yi shekara 20, ta yi shekara 30, ta yi shekara 100, Shekarar nan 100 aka duk wato aka mai idda guda kenan, shekara 300 za ta gama idda. Sai wani hukunci zai dace shi, ya hana wancan hukunci. Akwai shi yana nan, amma wani hukunci ya hana shi ya motsi. Hukuncin da ya hana shi motsi, malamai da suka ce iyaka lallai tabbat ciki ba zai wuce shekara 5 ba. In har ciki ya wuce iyaka shekara 5, to ba kwanci ba ne kwata-kwata, wannan shi gaskiya ne, ba shi ba ne. To wannan shi ya dace wancan hukuncin ya yi aiki. To saboda haka wato lallai mace in tana da juna biyu, ba cewa akai kun ba ta iya ƙara ɗaukar wani juna biyu ba. Duk wannan cikin yana shiga, daga nan ɗan fara girma, sai wannan cikin ya shiga. To sai wancan ya kama girma, ya kama girma, shi ko wannan mani Allah zai halitta da shi, sai a mace wancan, sai wancan ɗan sai ya mace wannan. In ya mace shi, hana sukuni, hana sukuni, sai an haihe wannan, sai wannan ya samu walwala, sai ya miƙe warware. To da ya warware, shi kenan sai a haihe shi. To irin haihuwar nashi, to shine wannan sai an koma ga cikin littattafai za ka san shi muddin ba a wuce kwana kaza ba, ga yadda za a yi ta hukunci, za a yi ta mai hukunci. Amma kai yanzu sai ka saurari maganar da kake magana ta wajen maganar fita, wato iyaka idda. Ita mace in dai aka ce ga ciki nata ne na kanta, wato haihe shi ta idda ta ne, ana lura ta inda ake lura a ce haihe shi ta idda ta ne. Cikin da ya zan yana da muhalli, ana ruskar da shi ga muhalli. Amma cikin da ya zan bai da muhalli, to ko an haihe shi, wannan haihe shi ba ta idda ba ne. Yanzu wannan wato ya kai namiji, in aka zo sai yanzu hukunci ya tashi ga kafa, sai a je ga likitoci. Sai su auna a ce aka lallai wannan ciki na farko na wannan namiji ne, wannan ciki na mutum biyu na wannan nashi ne. Kuma sai Allah ya taimaka suka aka haihe su gabaki ɗaya. Wancan na farkon ne ya yi wata 8 ne, ko ya yi wata 7 ne, ko ya yi wata 9 ne, shi ko wannan bakin abin da ake biɗa gare shi wata 6 ko wata 5 da kwana 5. To da aka haihe shi, ai shi wannan na biyu ɗin, ai ana ga mahallin, akwai mahallin ruskar da shi. Shi wannan da ya aure shi, ya aure ta, abin da za a tambaye shi ɗai nan wurin, ka san tana da ciki ka aure ta? Yace shi bai sani ba. Ko ka san tana da ciki? Eh, ina da, na sani. To shi wannan na biyu, saboda Allah ba a ruskar mai da ɗan shi. To saboda haka ya ka haihe cikin nan ita idda ne. Saboda haka idan mutum ya zo ya taki matarka wato da kuskure, wannan kuskuren nan da ya sa in aka yi ɗan nan ana ruskan mai da ɗan nan. To haihe cikin nan ita idda ne. Duk da inda ake ruskar da ɗa, amma inda ba a ruskar da ɗa, amma wato ya ka mutum ya haihi ɗa na shege, wato ya ka misali ko ya kashe mai tiriliyan guda wurin biki, ba a ruskar da ɗa. In ma ɗiya ce halal ne, in ta girma ya aure ta, shi da ya haife ta.
Mai tambaya na gaba na cewa Allah ya ƙara wa Shehu lahiya. Ni ne ina sana'ar yankan akaifa, sai na yi ma wani yankan akaifa, sai ya bar canji ga hannuna, ya ce in yi mai sadaka da shi. To ni kuma ina da buƙata, ya halatta in ɗauka?
To an dai haka ya kawo, to ya kawo zamanin annabi. Wato ya kawo misali, shi kan shi ma mutum shi zai taɓar gaza, hitar da kono ta kama shi, ko hitar da wato kafara ta kama shi, ko menene, bai da abin da zai hidda kafara. Shi annabi zai yi hitan mai da kafara ya bashi, ce je ka ba da. In ya tashi ya kai riƙe abin, ya ce ya kai, to ya Rasulullah, to ai ba wani hiri buƙata. Annabi ya kyalkace da dariya ce to shi tunda ya ce ya ka sadaka ce ya kai, wato kai mai in ka cancanci cin sadakan nan lillahi billahi fillahi, ba wai wani abin nan ba. To don ga laruranka ba ka je kai account ba, ka zo ka ce ya ka za ka ɗan asusu, kana tarawa, kana tarawa, kana yin leba kuɗi cikin littafi kana ajiyewa. In dai ba haka nan ba ne, buƙata za kai, to wannan ya ka to babu komai. Allah dai ya san mun hukka.
Mai tambaya na gaba ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce Allah gafarta malam, ina tambaya akan gishirin lalle da siffa, shin suna sallah ko ba su sallah?
Yanzu ni ma zan tambaye ku. Abin da ya sa ni ce zan tambaye ku, akwai abin da ake ce ma wato mahaɗuɗu. Wannan lokacin mahaɗuɗu yana nan cikin aƙarabu, ko kuma in ba a same cikin aƙarabu za a same shi a cikin shirin mutusa. To abin da suke cin ma mahaɗuɗu katambiri. Yana ganin akasari ai duk an san katambiri. To malamai ittifaqan sun ce katambiri bai sallah. Kowa dai ya san iyaka katambiri ko? To idan yanzu sai abin da za a gane abin nan, shin gishirin lalle da suffa wanda ya sa su, idan ya je yin arwala, gishirin lallen nan yana hana ruwa su taɓa fata jiki ne? Shi ne sa ni ce zan tambaye ku. Siffar da aka yi, siffar nan in aka je yin arwala, siffar nan tana hana wato ruwa su taɓa fata jiki? Eh? To ku dai na ce ku ne malamai, in dai kuka ba da amsa to in dai siffa ba ta hana wato ya ka lallai ruwa su taɓa fata jiki, to wannan ba shi za ku bi wato halancin shi ba. Wannan halal ne aka a sa suffa a sa komai, amma sai dai ka ce wato halal ne shi ko ba halal ba ne. In ba najasa ba ne halal ne, in ko najasa ne bai halanta ba. Shi suffan da gishirin lalle in najasa ne, to wannan shine bai halanta ba. Amma da sharɗi sai in gishirin lalle da suffa ba su hana ruwa su taɓa fata, to halal ne. An gama sani, amma katambiri shi kawai ya kayan haramun ne. Sai a tambayi ya kama waɗanda suka zama katambiri dai, Hausawa dai za a tambaye su ce meye katambiri. To duk matar da ta yi katambiri, ta yi abin da ya kawo misali, har sai katambirin nan ya yi ta ba ta da sallah. Sai dai wato ya kawo sufan nan, naji an ce akwai wasu 'yan gayu waɗanda suke idan sun yi wato ya kawo ba a wanke huska. To ya za su yi sallah? Sai su yi taimama. To ko sun yi taimama ba su sallah su. Wato ya kawo misali, daga ka zo a ce almisali an yi ma amarya wato ya ka gyara, a ce ta yi taimama ta yi sallah. A wanke wannan abin, sallah ba wajibi ba ce? Wancan ba wani ƙyalƙyalin banza ba ne iyaka na duniya. To wajibi ne a wanke wannan abin a kan kar ta zo ta bi sallah. Kai zunubin wato ya ka barin sallah sau guda, kai ina za ku da shi? Da kai ubanta da ka ɗaure mata gindi, da kai mijin da ka ɗaure gindi kai da ita da ta ɗaure gindi wai a mata wai tana amarya. Shi ɗan ne ya dai ta shawa iyaka wato iyaka da aka yi. A bayyan wannan iyaka wato kafurci, wai a ce iyaka wai an yi gyara wai ba a wanke shi.
Alhamdulillahi, na aka kawo ƙarshen tambayoyin da aka rubuta. Da fata kuma Allah ya maimaita mana shekaru masu albarka. Allah ya saka ma shehu da mafificin alheri.
Muna ta godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode ma shehanninmu. Sun faɗa mana gaskiya kuma mun yarda. Allah shi ƙara musu daraja. Allah shi ba su jinkirin kwanuka mai albarka. Allah Ubangiji ka ba mu ikon yi musu ɗa'a bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Laihuhukan mu Allah zuwa gare su. Ubangiji Allah muna roƙonka. Allah ka ba su ikon yahe muna don daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun yahe insha Allah. Don ba su da hushi, ba su da wani abu wanda an na hasala, illa iyaka duk wanda a tare da su, shina tare da su. Allah ka ruha muna asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu cika da imani, ka tashe mu da imani. Yayan da ka ba mu, Allah ka aza su bisa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu yi hujja da su lahira, kada su yi hujja da mu. Ubangiji ka yahe muna laihuhukan mu. Allah karatun da an kai muna, Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin aikin ɗa'a da shi don daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yahe muna laihuhukan mu. Muna da laihi Allah, ƙanane da manya. Allah an ka yahe muna, ka yahe muna laihuhukan mu. Muna da laihi Allah, ka yahe muna don daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama, don daraja shehannin ga namu. Bi hurmati inna a'tainakal kausara. Wa salli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri. Idan ganin ganin da muka Allah ka ashe shi, Allah ka ashe shi. Allah ka sa mu da cikin wannan yau ta cikin watan. Allah buƙatocin mu na yau Allah ka san su, Allah ka biya su. Wanda mun gani mun sai Allah ka saka mai da alheri. Allah ka saka mai da aljanna. Allah ka yawaita mu jinƙan, ka yawaita mu rahama. Allah buƙatocin mu na yau Allah ka san su, Allah ka biya su. Wanda kuka da shi Allah ka ba mu lafiya da aljanna. Allah ka aje mu kuma ɗore mu cikin lokacin Allah ka yi mana magani. Allah ka yi mana magani. Allah ka samu aljanna firdausi. Allah ka samu aljanna firdausi. Allah ka gafarta uwayen maza da mata. Allah ka gafarta malaman da malaman.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Allah, yadda ka nuna muna an kawo ƙarshen wanga tafsiri na wagga shekara ta 1447 bayan hijira, to Allah ka maimaita muna, Allah kuma ka saka ma malam da alheri. Duk abin da an ka saurara, Allah ka sa a yi aiki da shi. Allah kuma ka karɓi ibadodinmu gabaki ɗaya da mun kai a cikin wanga wata. Kuma Allah ka gwada mana ƙarshen shi lahiya. Kuma abubuwan da ake ciki na damuwa da fitintunu da rashin kwanciyar hankali, Allah ka magance mana su gabaki ɗaya. Allah ka yi mana luɗufi zahiri da baɗini. Allah kuma ka taimaki shugabanninmu waɗanda a bisa ga ayyukan halara, Allah ka taimake su. Allah kuma ka ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma himma. Kuma abubuwan da an ka roƙa Allah ya karɓa. Allah kuma ya ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Dukkanin abubuwan da addamuwoyin mu, Allah ka magance mana. Dukkanin alheran da akwai cikin wanga lokaci, waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka sada mu da su. Allah kuma ka sa mu gama lahiya. Allahumma ya Rabbi, ya Allah, ya Qadir, ya Hannan, ya Mannan, ya Mu'ti, ya Mujibu, ya Akramal Akramin, ya huwa ya man la yamna'uka min ijabati da'i kasratu zunubihi wala su'u akhlaqihi. Ya man qulta ud'uni astajib lakum, nad'uka biwajhikal karim wa nabiyyikal azim, mumtasilina amraka muqinina bi ijabatika, an takfiyana ma ahammana wa ma lam yuhimmana min umuri ad-din wad dunya wal akhirah. Ya man biyadihi malakutu kulli shay'in, ya man amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, wa an tusakhkhira lana jami'a khalqika wa tarzuqana umra at-tis'ina fi ta'atika min ghairi du'fin, wal ilma wal amala bihi wal mala al mubaraka fihi, wal banina as-salihina wa kamila al ma'rifati wa halawata al iman wa hawna al mauti wa husna al khatimati wa liqa'aka wa anta anna radin, wa an tahfazana min sayyi al amrad wa mu'limiha, wa an tarzuqana fi baladina hadha rizqan halalan tayyiban ajilan mubarakan fihi, wa an tuhariba man adana aw ramana bisu'in ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya Allah ka maimaita muna, kuma Allah ka ƙara malam lahiya da kuma tsawon kwana da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shehu. Sai mu cika da Fatiha da Salatul Fatiha da Qudsiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على نقطة قدسك ومنبع أسرارك ومسار تجلياتك ومجمع شؤونك ومحل تشكلاتك، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم العظيم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية بجميع صلواتك الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.